Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya karɓi ibadar mu, ya ji kan iyayenmu baki ɗaya, amin. Ya ce don Allah a ja hankalin 'yan uwa masu zuwa masallaci ko wajen tafsiri da niyyar su ɗauke wa 'yan uwa waya ko takalma. Jiya ya faru da ni a wannan majalisin, ya mun ciwo, haka dai na taka zuwa mota na tafi. Damuwa ta ita ce, menene makomar azumin wanda ya aikata laifin idan ban yafe ba? Idan kuma na yafe, yaya abin yake? Bisalam, a huta lafiya. To duk mutumin da zai yi azumi kuma bai kiyaye ire-iren waɗannan ayyukan ba na laifuffuka, to yunwa banza yake sha da kishirwar wofi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Duk wanda ba zai daina ayyukan laifi ba alhalin yana azumi, to ya sani Allah baya buƙatar yunwarsa, baya buƙatar kishirwarsa. Hafiz Ibn Hajar ya kaito maganganun malamai wajen fassara hadisin. Daga cikin malaman da ya kawo maganar su akwai Zainu ibn al-Munir. Zainu ibn al-Munir yake cewa hadha kinayatun an adamil qabul. Abinda wannan hadisi yake nunawa, ai azumin nasa ba karɓaɓɓe ba ne ba. Kayi azumi kana sata, kana azumi kana gulma, kana azumi kana kallace-kallacen banza, Allah baya buƙatar yin wanka da kishirwarka. Domin azumi ba kawai ka daina ci ba ne ko ka daina sha, dole sai ka kiyaye jinka, ka kiyaye ganinka, kuma ka bi doka. Shi yasa ma a wani hadisin na Abu Huraira cikin Sunan Ibn Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju. Da yawan mai azumi bai da ladan komai sai yunwa banza da ya sha. Rubba sa'imin laysa qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa sahar. Kamar yadda da yawa wani mai tsayuwar daren bai da ladan komai na tsayuwar dare sai dai hana idansa bacci da yayi. So da haka mu kiyaye kar mu yunwa banza, kishirwar wofi. Ka yi azumi amma kuma wani ya tashi da ladan azumin, kai kuma ka tafi da yunwar banza, domin ka cuce shi, ka zalunce shi, ka shiga haƙƙinsa. Allah ya kiyaye. Idan kuma ka ce ka yafe masa, shi kenan, haƙƙinka ne. To amma sai dai mu sani, dukkanin laifin da Allah ya ce kar a yi, ko da akwai haƙƙin bawa a ciki, to kuma akwai haƙƙin Allah a ciki. Criminal case ne. Kana da haƙƙin ka ce ka yafa naka ɓangaren, amma shi kuma Allah yana da nasa ɓangaren. Da haka in ka yafa naka, to kai wannan daban ya rage kuma tsakaninsa da Allah da ya ce masa kar yayi haka yayi, sai ya nemi gafara a wajen Allah, shi ma zai iya yafe masa. Allah ka yafe mana. Mai takarda ta gaba ya ce: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce malam, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce malam, dan Allah muna son a ƙara mana bayani akan neman taimako, domin mutane da yawa suna ganin kamar ya halatta a nemi taimako ko a wajen wanda baya raye akan abin da Allah kaɗai zai iya, kamar irin annabawa da salihan bayi. Assalamu alaikum. To ko shakka wannan maganar magana ce ta mushrikai, ba magana ce ta musulmai ba. Ya kamata a ce kayi izina ko kayi tadabburi wajen sanin tukuna me ka faɗa. Abin da Allah ne ke iya yi, kuma za a neme shi a wajen wani annabi ko a neme shi a wajen wani salihin bawa, kuma ma ya mutu. Wannan ko shakka babu kuskure ne, kalma ce mai girma, tana da haɗari. Duk abin da aka ce na Allah ne, ba a haɗa shi da kowa a cikinsa. Shi Allah ba yi da sa'a, ba kuma mai yi irin yadda yake yi, ba kuma mai yin aikin Allah. Allah shi kaɗai yake aikinsa. Mun yi bayani a wajen fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Me yasa aka fara cewa iyyaka kafin a ce nasta'in? Dan a nuna kaɗaitakar Allah a babin neman taimako.
Cikin abin da ba mai iya taimakawa ɗin sai shi. Kamar yadda haka da aka ce iyyaka na'budu, aka gabato da nabirin iyyaka ko maf'uli na iyyaka kafin a ce na'budu, dan a nuna Allah kaɗai ake bautawa. Yadda ka yadda kaɗai Allah kaɗai ake bautawa, to dole ka yadda shi kaɗai kuma ake neman taimako cikin abin da babu mai iya taimakawa sai shi. Malamai suka ce hikimar da ya sa ma aka haɗa abubuwan guda biyu kenan. Kaɗaituwar Allah a ibada haka take kaɗaituwarsa a wajen isti'ana, neman taimako. Kuma dan a nuna maka ba wanda ake neman taimako in banda wanda ake bautawa, taimakon da babu mai iya yi sai shi wanda ake bautawa ɗin. An gane ko? Manzo Allah ya nanata wannan a hadisin Tirmidhi, hadisin Abdullahi dan Abbas: idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. In za ka roki abin da babu mai iya yi sai Allah, to ka roki Allah ɗin. In za ka nemi taimako cikin abin da babu mai iya yi sai Allah, to ka nemi taimakon Allah ɗin. Shi yasa Allah ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Ba wanda ya fi bata sama da wanda yake kiran wani Allah cikin abin da ba mai iya yin sa ba sai Allah, wanda inda za ka yi ta roƙonsa ko yana da rai ba zai iya amsa maka ba, ba zai iya taimaka maka ba. Yanzu bari mu buga misali, kuma da ka kawo misali da abin kila sai ya fi maka fitowa fili. Mu ɗauki arzurtawa. Waye yake azurtawa in ba Allah ba? To abin da waɗansu waɗanda suke so su ruɗar da ƙwaƙwalen mutane suke, sai su kawo sababi. Yanzu misali, duk mun yadda Allah ne mai ƙosarwa, amma ya sa sababin ƙoshin shine mai cin abinci, to sai a ce wai abinci ma ya ƙosar da kai. Wannan ai sakarci ne. Allah ne mai warkarwa, sai a ce to ai an je wajen likita ya ba da magani an sha an warke. Likita ne ya warkar ko Allah? Shi likita sababi ne. In likita ne ke warkarwa, to duk wanda ya je wajen likita zai warke. Amma nawa ne suka je wajen likitan ba su warke ba? Nawa ne likitan da zaka je wajensa cutar da take jikinsa ma ta fita ka, shi ma ta kansa yake. In yana warkarwa ya warkar da kansa mana. To cakuɗa al'amura mutane suke, sun fahimci gaskiya, amma saboda son zuciya dole sai an bauta wa shehunnai, dole sai an nemi taimako a wajen shehunnai. Sun san hanyar ga yadda take, amma sai su rinka cakuɗa wa mutane lissafi. Idan an ce wane ya baka kuɗi, Allah kuma ya azurta ka, ai da bambanci. Shi Allah shi ya azurta ka, amma kuma ya sanya sababi wane ya miƙo maka. Wannan wani abu ne daban, wannan wani abu ne daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa da yake raba kyauta sai ce inna ma ana alqasim wallahu huwal mu'ti. Duk abin da kuka ga na ɗauka na baku, ni aiko ni akai, dan aike ne, mai rabo ne, amma asalin mai kyauta shine Allah. Kama mutane sai su rinka cakuɗa al'amura. Ubangiji ya ce laqad ittagaw fitnata min qablu wa qallabu lakal umura. Tuntuni sun fahimci wannan bayanin da ake, amma cakuɗa maka magana suke yi. Na taɓa ganin wani sakar yana irin wannan misalin, wai ai kamar yanzu a ce Dangote ya zo ya baka kuɗi, to waye azurta ka ba Dangote ba? Look at, to shi Dangoten waye azurta shi? Likita ya maka allura ka warke, to shi likitan waye bashi ilimin da ya allurar? Da haka ƙarshe duk abin da ya Allah ne ya yi. Abin da yasa ake nuna wa mutane wannan, kada ganin tasirin sababi ya sa mu manta da me yi. Ka ci abinci ka ƙoshi, sai zaƙin magi ya mantar da kai Allahn da shi ya halitta maka abincin, sai ka koma kana yaban kamfanin magi. Haka wannan sakarci ne. Ko likita ya maka allura ka warke, daɗin ka samu lafiya, sai ka manta da Allahn da shi ya halicci likitan, shi ya ba da kimiyyar maganin, shi ya hore maka kuɗin siyan maganin, duk sai ka manta da shi, sai ka koma kana yaban likita. Haka ka kai shiririta. To a irin nan ne kishin Allah yake motsawa, sai ya ƙyale ka da dabararka. To kuma da zarar Allah ya zara hannunsa cikin abin, to a nan ne zaka gane ashe shayi ruwa ne. Sai ka karaɗe duk duniya kana neman maganin, sai Allah ya ki ba da maganin. Ba dai kana ganin su za su baka ba, ka je su baka. Ba dai kana ganin su za su azurta ka, je ka su azurta kan mu gani. To wannan aƙidar tana da matuƙar mahimmanci. Shi yasa manzo Allah duk ranar, duk lokacin da ya idar da sallar farilla, Cikin zikirinsa sai ya ce Allahumma la mani lima a abaita wa la mu'tiya lima mana'ata wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd. A fassara maka wannan ka ji me take nufi. Allah ba wanda ya isa ya ba da abin da ka hana, ba kuma wanda ya isa ya hana abin da ka bayar, kuma wadata ba ta tsinana wa mai ita komai in ba dan kai ba. Kaga wannan jaddada aƙidar musulunci ne a zukatan bayi. To amma wanda zai gaya maka cewa ai ana neman taimako da annabawa, yayi karima karimansa ya karyace karyacensa, raka shi ku tafi a hankali, ana tafiya zai zame ma annabin ya dafa ma wani shehi. Daman inda yake so ya kai ka kenan. Bautar shehunnai ce a fakaice, sai a fake da san annabi, sai a fake da ƙaunar annabi, sai a fake da yi da annabi. Amma in tafiya ta yi tafiya, wallahi za ka gani za a cire ma annabin a koma ana yi wa waɗanda daman manufar kenan. Mun sha buga misali da irin wannan. Yanzu maganar maulidi, duk mutumin da kaga ya taso yana tada hankali, maulidi kaza, ka tsale shi ku tafi tafiya, za ka ga a ƙarshe wa ake so a yi wa. Domin yau ta bayyana maulidin da ake wa shehunnai ba a yi wa annabi 1 bisa gomansa. Duk an tattara dama an koma inda aka fito. Taron da ake da gangami na wajen maulidin shehunnai ba a yi ana annabi. To daman nan ake so a dosa, nan ake so a kai. To amma duk mutum mai hankali in ka zo ka ce masa mu zo mu yi maulidin shehuwa ne, sai ce ina ruwana da shi, me haɗa ni da shi, ba ma ɗan ƙasan mu ba ne, ba na jin yaransa. To amma saboda a ribaci kwakwale da zukatan musulmai, duk musulmi yana son annabi, to sai a fara fakewa da shi. In tafiya ta tafiya kuma sai a kai inda ake so a kai. Da haka dai a ka'idar addini ba a neman taimako da kowa cikin abin da ba mai yi sai Allah. Ba a neman agajin kowa cikin abin da ba mai yi sai Allah, sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine aqidar musulunci, wannan shine aqidar musulunci, wannan shine abin da Qur'ani ya zo ya tabbatar. Tunda mun faɗa a wajen tafsirin suratul Fatiha, malamai suka ce duk saƙon da Qur'ani ya ɗauke ko ya zo ya isar, Fatiha ta ɗauke shi. Shi yasa Fatiha ita ce kamar summary na Qur'ani, introduction ne kuma da summary na Qur'ani Fatiha. To ita kuma Fatiha, duk abin da Fatiha take kai kawo wajen ta tabbatar maka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kawai take so ta tabbatar maka. Kadaita Allah da bauta, kadaita shi da neman taimako, shine abin da Qur'ani ya zo ya faɗa. Duk wani tarihi da zaka ga an bayar dan a tabbatar da wannan ne, duk wani faɗa da zaka ga an yi dan a yaƙi wannan ne, duk wata falala da za a faɗa dan a tabbatar da wannan ne. Shine jigon saƙon Qur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu. Allah ya sa mu gane. A jiya idan ba manta ba mun tike da ƙarshen aya ta 10 cikin wannan sura mai albarka, suratul Baqara. Da haka yau za mu tashi farkon aya ta 11, kuma ina jin wannan shine darasinmu na huɗu ko na uku a cikin surar. Za mu tashi faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi. Kuma in ba a manta ba mun shiga kaso na uku na mutane da Allah yake bayani dangane da su a farkon suratul Baqara, wanda su ne munafukai. Da haka za mu ɗora daga inda muka tsaya ne. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ubangiji maɗaukakin sarki zai ci gaba da ambata mana halayyar munafunci da kuma ɗabi'un munafukai. Hikimar shine dan Allah Maɗaukakin sarki yana so ya gyara halayenmu, yana so ya daidaita mu, ya nema na gata. Lokacin da ake faɗan abubuwa kyawawa a Ƙur'ani, wasu za ka ji Allah ya maka gaman katari kana yi, to sai ka gode wa Allah sai ka ci gaba. Wani lokaci in ana ambaton wasu munanan halaye a Ƙur'ani sai ka ga an yi rashin sa'a kana da su, to amfanin haka sai ka tuba sai ka gyara. Domin duk mutumin da yake da rai har yanzu yana da damar gyara. In ka riga ka bari ka mutu ne, to a lahira babu gyara. Da haka Allah yake wa idza qila lahum, yana daga cikin kuma miyagun halayen munafukai da ɗabi'u na munafurci, in an ce da su munafukan la tufsidu fil ardi, kada ku yi barna a ban ƙasa, qalu sai su ce inna ma nahnu muslihun, yo ai daman mu masu gyara ne.
Ma'ana mu da man ba ma maɓannata ba ne ba. To abin da wannan yake nunawa, yana daga cikin ɗabi'un munafurci ƙin karɓar gyara. Duk ɗan adam zai iya kuskure. Manzo Allah ya ce kullu ibn adam khata'un, duk ɗan adam mai kuskure ne. Dan haka ɗan adam yayi kuskure ba abin mamaki ba ne. In ma kana jin wani ba zai kuskure ba, to asali baka san waye mutum ba. Da haka mutum asali mai kuskure ne, an gane ko? To amma illar mutum shine ya san kuskure yake kuma ya ƙi gyarawa. To a nan ne ɗan adam yake laifi, a nan ne aibi yake bayyana. To da haka su munafukai ba wai kuskuren da suka yi ba ne laifi, ba wai ɓarnar da suke ba ne abin mamaki. Abin mamakin shine an gyara musu sun ƙi karɓar gyara. To wannan shine bambanci tsakanin mumini da munafiki. Mumini zai yi kuskure, munafiki ma zai yi kuskure, amma bambancin shine shi munafiki in an ce kayi ba daidai ba sai ce ban ba. Shi kuma mumini in an ce kayi ba daidai ba, ta bayyana ba daidai ba, sai ya tuba ga Allah, sai ya tuba ga Allah, sai ya gyara. Shine Allah ya ce wallazina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Su muminai su ne wanda in suka aikata laifi, ko dai alfasha babban laifi, aw zalamu anfusahum, ko suka zalunci kansu suka yi ƙaramin laifi, zakarullaha, kuma daga baya sai suka tuna Allah, suka gane kuskuren su, fastaghfiru li dhunubihim, sai su zo su nemi gafara. In a wajen Allah ne su roƙi gafara ya yafe musu, in a wajen ƴan uwansu mutane ne su nemi afuwarsu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dan sun san ba mai yafa zunubi sai Allah. Sai Allah ce wa lam yusirru ala ma fa'alu, ba sa dogewa su dage su cije akan abin da suke na kuskure, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sani. To kaga bambancin mumini da kafiri kenan. Amma shi ko kafiri munafiki cikin laifukansa Allah ya ce wa kanu yusirruna alal hinsil azim, matsalar su taurin kai akan laifi. Kaza ya bayyana ba daidai ba ne ba, amma ba za su daina ba. Kaza ya bayyana laifi ne, amma ba za su tuba ba. Sun yadda da su gujewa kunyar mutane, amma su karɓi kunyar Allah subhanahu wataala. Suna ganin in sun tuba a duniya ai sun kunyata, ai sun kaskanta, ai mutane za su ga sun yi abin kunya, ai girman su zai faɗi. Amma sun manta kuma Allah subhanahu wataala shi ya fi cancanta a ji kunya, shi ya fi cancanta ka riƙe girmanka a wajensa, wanda ba yadda za a ka riƙe girmanka a wajen Allah sai in ka ne masa biyayya. Da haka dai ko Bahaushe ya ce matan na tuba ba ta rasa miji. Duk mutumin da zai yi laifi ya ce na tuba, ya yi laifi ya ce na gane laifi na yi zan canja, to wannan a wajen masu hankali da masu ilimi girma yake ƙara masa. Amma a wajen jahilai ne sai su rinka ganin ina ai ba a dawowa baya. Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, an ce wata rana yana karatu sai fassara ba daidai ba ko yayi wata fatawa ba daidai ba. Daga baya da ya je yayi nazari ya dawo sai ya ce abin da na fassara ɗin nan ko maganar da na faɗa ba haka ba ne, na canja na dawo. Sai wasu almajiransa suka ce a malam kyan dattijo fa magana ɗaya ce. A kyan dattijo magana biyu. In ya gane yayi kuskure ya canja shine dattijo. Amma sai a zo a yi ta zuga ka ai dattijo baya magana biyu. A'a, in kuskure yayi 15 ma, yayi 1000 ma, in dai Allah zai ce yau ga hukunci gobe ya canja, ba dan gazawa ba, dan ya koya mana ne. In annabi zai ce yau na yi hukunci kaza gobe na canja, to kai kuma kai wane ne da in kai magana ba za ka canja ba? In gaskiya ce wannan ba za ka canja ba, amma ba gaskiya ba ce kuskure ne kuma ka dage akan kuskure, wannan naƙasu ne ƙwarai da gaske. Da haka wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci, kin karɓar gyara, taurin kai, cijewa akan kuskure. To sannan a lokaci guda ga yaban kai, suka ce inna ma nahnu muslimun, yayi dama mu ne ma masu gyara, wa ma ya iya gyaran in ba mu ba? To yana daga cikin ɗabi'un munafurci jin kowa bai iya ba sai kai. Munafiki yana da jin wannan. In kai ma kana jin kana da irin wannan ɗabi'a ba wanda ya iya sai kai, to ka gyara, matsala ce ƙwarai da gaske. Shi yasa Allah ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, ba ku ganin masu tsarkake kawukansu su ne munafikai, ba wanda ya iya sai su, ba mai daidai sai su. Sai Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha, ƙyale su, Allah ne yake tsarkake wanda ya san ya cancanta a tsarkake. Wala tuzlamuna fatilan, ku bayi ba a zalunta ku komai. In kana da abu Allah zai tabbatar maka, ko ba daɗe ko ba jima sai an gane, ko kana raye ko bayan rayuwarka. Da haka Allah ya ce wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, kar ku yabi kanku, ku bar Allah shi ya san fili ya san koye, zai yabi wanda duk ya dace a yaba subhanahu wata'ala. Da haka Ubangiji ya ce wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi Qalu innama nahnu muslihuna. Al-imam Ibn Kasir ya ce humul munafiquna, masu wannan ɗabi'a su ne munafikai. Amma la tufsidu fil ardi da Allah ya ce la tufsidu fil ardi, qala Ibn Kasir ya ce al fasadu huwa al kufru wal amalu bil ma'siyah. Barnar da ake nufi kakku barna a ban ƙasa shine kakku aikata kafirci kuma kakku aikata dangin sabo. Kafirci shine mafi girman barna a duniya, sannan sai ƙananan laifuffuka wanda suke biye masa. Da haka dai la tufsidu fil ardi ay bil kufri wal ma'asi, kar ku barna a ban ƙasa ta hanyar aikata kafirci da kuma ayyukan sabo. Domin ita ƙasa asali abin da yake lalata ta zunubin ɗan adam ne. Iska nan da bature yake ta cewa iska ta gurɓace, yanayi ya gurɓace, me ya gurɓata ta? Zunubanmu ne ya gurɓata ta. Ubangiji ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Barna ta faru a duniya, ta faru a tudu, ta faru a kwari, ta faru a kan ƙasa, ta faru a cikin teku. Sai Allah ya ce bima kasabat aydin nas, saboda miyagun ayyukan mutane. Da haka in dai mutane za su yi kawo dumamar yanayi, sai an samu kaza, sai an samu kaza. Abinci kansa sai ya daina daɗi. Ga abincin amma sai Allah ya ɗebe amfaninsa, ya ɗebe garɗinsa, ya ban muku dusar. Ka ci ka ci, amma kuma babu amfanin gina jiki ɗin a tattare da shi. Ka yi dogon bacci, ka yi awa 10 kaza kana bacci, amma in ka farka sai ka ji kamar awa ɗaya ka yi, baccin bai ishe ka ba, jikin bai huta ba, saboda laifuffukan da muke yi ne. Wannan shine asali a mahanga ta shari'a, asali. Kuma laifuffukan su ke jawo sai Allah ya turo wasu sabubba sai su taimaka wajen yanayin ya lalace. Tunda muna laifuffuka, sai Allah maɗaukin sarki ya sa mashinan mu su ta hayaki, motocin mu su ta hayaki, sai yanayi ya ɗumama. Me asali? Laifi ne ya jawo Allah ya sa wannan, sai kuma al'amura suka gurɓata. Haka Allah maɗaukin sarki ya gaya mana cikin ayoyi da yawa. Ubangiji ya ce daraballahu matsalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makani fakafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'u. Allah ya buga misali na wani babban gari, komai yana gudana lafiya lau a cikin garin, babu wata matsala, arziki a yalwace, tsaro ya wadata, kowa yana cikin yalwar arziki da kwanciyar hankali da daidaituwar yanayi. Amma Allah ya ce fa kafarat bi an'umillah, mutanen garin sai suka fara butulcewa Allah. Ya ba su abinci sun ci, a madadin su bauta masa sai suka koma suna saba masa da abincinsa. Ya ba su kuɗi, a madadin su yi masa biyayya da kuɗinsa sai suka koma suna saba masa da kuɗinsa. Ubangiji ya ce fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawf, sai muka ɗanɗana musu tufafin yunwa da tsoro. A madadin ƙoshi muka kawo yunwa, a madadin kwanciyar hankali muka kawo tashin hankali. Me ya ja? Kafirci. Fa kafarat bi an'umillah. Ubangiji ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Ga babban misali nan a birnin Saba'u. Birnin Saba'u wani babban birni ne wanda aka yi shi a zamanin Annabi, a ƙasar Yaman yake, wanda saboda girman birnin har sura Allah ya masa, Suratu Saba. Birnin da mutane ma suna zuwa kallo, kai har tsuntsaye suna zuwa kallo garin. Shine inda tsuntsun huda huda ya tsinke daga cikin tawagar Sulaiman ya tafi kallo, da kuma ya dawo ya ce ahattu bima lam tuhid bihi wa ji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. Ya sarki Sulaiman, kunnanka nawa? Biyu, ƙara biyu ka sha labari, na leƙa birnin Saba'u na zo maka da bayani. To wannan babban birni ne. Sai Allah ya ce laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Ku ɗauki izina ga mutanen wannan gari. Mutanen birnin Saba'u mutane ne wanda suna da yalwar arziki, suna da kwanciyar hankali, ba wani abin da ke damun su. Malamai suka ce ko sauro ba su da shi. Ba sai da sauro ake buƙatar a filitin ba, sai ake buƙatar kayan kashe sauro, to su ba sauran ba. Suka ce saboda yalwar arzikin mutanen Saba'u ba a noma kayan marmari, fitowa suke da kansu. Ayaba sai dai ta fito da kanta, mangwaro ya fito da kansa, goba ta fito da kanta, abarba ta fito da kanta. Kuma saboda yalwarsu ba a zuwa tsinka. Yanzu kawai in kana so ka samu mangwaro a birnin Saba, kawai kwando za ka ɗauka ka shiga cikin bishiyoyin mangwaro. Duk mangwaron da ka zo daidai kansa in ya nuna zai tsinko ya shigo, kan ka fita daga farko zuwa ƙarshe ka cika kwando. Shine Allah ya ce baldatun ɗayyibatun wa rabbun ghafur. Gari ne mai daɗin zama, ga Ubangiji mai rahama. Amma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce fa menene? Fa a'radu, sai suka bijirewa Allah.
Suka yi wa Allah tawaye, fa arsalna alaihimus sailal arim. Ubangiji ya ce farko sai muka jarabce su da ambaliyar ruwa. Ashe kenan ambaliyar ruwa ma sako ke kawo ta, girgizar ƙasa ma sako ke kawo ta. Ba yadda za a yi kuna zaune kuna bin Allah kuma ya ce ruwa ya ci ku, ba zai yi muku haka ba. An kai haka ka muna nawa Allah zato. Shi yasa magabata na ƙwarai da suka fahimci Allah, duk matsalar da ta same su a rayuwa sai sun koma sun bincika kansu, wani laifi suka yi masa. Saboda shi ka'idarsa haka take, in kai masa ya maka, in ka saba masa zaka gani a take. Da ka su in rashin lafiya suka yi sai sun bincika akwai wani laifi da muka yi wa Allah. Kai in suka duba suka duba ba su yi laifi ba, sai su ce to a nafilfilin da muke yi ne akwai wacce muka bari ba mu yi ba nafila. Kuma sai kaga sun gano matsalar. Kwarai kuwa wani walha ce bai yi ba kwana biyu, sai Allah ya taba shi saboda yana son sa da alheri, sai ya dawo ya ci gaba da yi. Domin ka daina aikin alheri ai maka alert, ai maka sigina, ka gane ƙauna ce ta sa. Abdullahi dan Umar ya ce ina saurayi ko auren fari ban yi ba, sai na tare a masallacin Annabi, ina kwana a masallaci don in samu damar hadda Qur'ani da yin sallar dare. Yace kwana biyu kawai sai nake bacci, na daina yin sallar dare. Cikin dare sai ne mafarki, wasu mala'iku guda biyu suka zo suka tashe ni a bacci, suka tallafe ni, suka tafi da ni. Da suka je sai suka buɗe min ƙofar wuta na ganta, sai suka dawo da ni, suka kwantar da ni, suka yi tafiyar su. To a ka'ida manzo Allah duk lokacin da ya idar da sallar asuba sai ya juyo ya ce da sahabbai, waye ya mafarki a cikin ku ya gaya min in fassara masa. To Abdullahi dan Umar mafarkinsa bai da kyau, ya tsorata shi, yana tsoron ya gaya wa annabi. Sai ya saɗa ɗaya dabara, sai ya tafi gidan annabi wajen yayarsa Hafsa, sai ce ki gaya wa annabi wani ne ya mafarki, kafa ki ce ni ne. Manzo Allah yana shigowa gida, Hafsa ta ɓoye ta ce wani mutum ya zo ya ce wai ya mafarki. Sai annabi ya fashe da dariya ya ce kaninki ne Abdullahi. Saboda annabin da ake wahayi ka ɓoye mara, in ka ɓoye masa Allah ba zai ɓoye masa ba, sai ya tona. Da haka manzo Allah ya ce ki ce Abdullahi ya kwantar da hankalinsa, ba matsala ba ce, ni'imar rajul Abdullahi, madalla da irin Abdullahi. Ma'ana shi yanzu matsayinsa a wajen Allah ya wuce a yi masa hisabin farilla, ya shiga hisabin nafila. Domin mataki-mataki ne imani. Yanzu wani idan bai zo sahun gaba ba sai a rinka neman sa, Alhaji lafiya kuwa? Amma kai a sahun ƙarshe ba ba za a tambaye ka ba, matsayinka bai kai ba. To da haka sahabbai su sun wuce sahun farko, sun wuce maganar farillai, su yanzu nafila ce, in suka yi mistake a nafila sai Allah ya tambaye su dan me matsayin ku ya wuce haka. To wannan shine. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala yana nuna mana abubuwan da suke jawo mana mu shiga kuncin rayuwa da wahala shine barna. Mafi girman barna shine kafirci, kafircewa Allah, shirka, hada Allah da wani cikin haƙoƙinsa. Ibn Kasir ya ce wa qala Abu Ja'far an Rabi ibn Anas, Abu Ja'far Ibn Jarir al-Tabari shaykhul mufassirin ya ce ruwaya daga Rabi'u dan Anas an Abil Aliya ar-Riyahi, daga Abul Aliya ar-Riyahi, ɗaya daga cikin almajiran Abdullahi dan Abbas, fi qawlihi ta'ala, ga faɗin Allah, wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, in an ce da munafikai kakku barna a ban kasa, qala ya'ni la ta'asaw fil ardi wa kana fasaduhum zalika ma'siyat Allah. Abin nufi kada ku yi barna a ban kasa ta hanyar aikata laifi. Da haka laifin da suke aikatawa a nan shine abin da ake nufi barna a ban kasa, domin kamar yadda muka faɗa, barna a ban kasa ta hanyar laifuka da sabo shi yake canja yanayi, yake gurɓata yanayi. Ibn Kasir ya ce wa hadha alladhi qalahu hasan, wannan magana da Abul Aliya ya faɗa magana ce mai kyau. Fa inna min al fasadin al kafirin awliya, muminai su riki kafirai a matsayin masoya ba ƴan uwansu muminai ba. Wannan ma yana daga cikin barna a ban ƙasa. Mu sani so da ƙi ibada ne. Yadda kake wa Allah sallah, haka soyayyaka da ƙiyayyaka bauta wa Allah kake da ita. Ba ka so sai ga wanda Allah ya ce a so, ba ka ƙi sai wanda Allah ya ce a ƙi. To yana daga cikin barnar da muke yi a ban ƙasa a yau, mu ɗauki waɗanda ya kamata mu so su mu mai da su makiya, mu ɗauki waɗanda ya kamata mu ƙi su mu mai da su masoya. Alhalin Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Ahir kada muminai su riƙi kafirai a matsayin masoya koma bayan ƴan uwansu muminai. Alhalin Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya, ya ku waɗanda suka yi imani kar ku riki Yahudawa da nasara a matsayin masoya. Alhalin Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykumul anamila min al ghayb qul mutu bi ghaydikum inna Allaha alimun bi dhati sudur in tamsaskum hasanatun tasu'uhum.
Wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Wannan yana daga cikin gidadanci da kuma saba wa Allah ta fuskar yin soyayya da kuma kiyayya, aqidar alwala wal bara. Ba a ce ba kar kai siye da siyarwa da wanda ba musulmi ba, Allah bai hana wannan ba. Ba a ce ba kar ka karɓi gidansa haya, kar ya karɓi gidanka. Ba a ce ba kada ku ci kasuwa tare. Amma abin da duk yake sirrinka, to kar ka bari wanda ba musulmi ba ya sani. Kana da katotan kamfani kuma janar manaja ɗinka ba musulmi ba ne ba, ai ya iya aiki, ai yayi kaza, ai yayi kaza, ka cuci kanka. Duk a cikin musulmi ba wanda ya iya wannan aikin. To me yasa ba za ku koya musu ba su iya? Yadda za ka gane su sun fi mu iya rayuwa, dokokin da aka sa mana mu kiyaye don mu ji daɗin rayuwa mu muka ƙi bi, su kuma sai suke bi, shi yasa sai suke fi mu ci gaba a rayuwa. Su yanzu in ka je jihar su, duk yadda ka iya wannan aikin ba za su ɗauke ka ba, nasu za su ɗauka. Duk yadda suka yi kamfani nasu za su ɗauka. Amma kai ka yi naka ka ɗauki nasu, su ba su ɗauki naka ba. A jihar ku ku ɗauki nasu, su a jihohinsu ba su ɗauki naku ba. Wannan wani irin sakarci ne? Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce to wannan yana daga cikin barna a ban ƙasa. Matukar za ku yi haka, to lamura za su dagule, za ku gani abin da ba zai muku daɗi ba, za ku ji abin da ba za ku so ku ji shi ba. Da haka Ibn Kasir ya ce wannan duk yana daga ciki, kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah madaukin sarki ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Kun ga kafirai suna matuƙar son ƴan uwansu. Sai Allah ya ce illa taf'aluhu, kuma in ba ku yi haka ba, ku so naku, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Fitina za ta ta faruwa a ban ƙasa, barna mai yawa za ta ta faruwa a ban ƙasa. Kaga kenan yana daga cikin abin da ke kawo barna a ban ƙasa shine ka yi soyayya ga wanda bai dace ka so ba, ko ka yi kiyayya ga wanda bai dace ka ƙi shi ba. Duk wannan yana daga cikin ma'anar la tufsidu fil ardi qalu inna ma nahnu muslihun. To da haka Ibnu Kasir ya ci gaba da bayani har ya zo kan faɗin ai nudari ai nuridu an nudari al fariqain min al mu'minina. Idan wasu daga cikin musulmi aka ce da su kar ku yi haka, sai su ce mu zaman lafiya muke so, mu adalci muke so, ai tsarin federalism ake, da haka kowa ka so shi, ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. To ko wanda suka karɓo mulkin mallaka daga hannun Turawa, iyayenmu da kakanninmu, an ce ba haka suka faɗa ba. An ce su Sardauna lokacin da aka karɓo mulkin mallaka, mitin ɗin farko da aka zauna da manyan kudu, manyan arewa, manyan musulmi da manyan waɗanda ba musulmi ba, ɗaya daga cikin manyan kafirai ɗan kudu sai ce ya kamata mu gane yanzu Najeriya ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, mu haɗa kai. An ce ko Sardauna ko Tafawa Ɓalewa, ɗaya ɗaga hannu ya ce a ba haka ya kamata ka faɗa ba, yanzu ne ya kamata mu san cewa muna da bambanci, mu musulmi ne, ku kuma ba musulmi ba ne ba. Musulunci kuma yana da ka'idoji, kuma kuna da taku ka'idojin, kowa ya riƙe ka'idarsa, shine zaman lafiya. Kuma in banda sakarci da shashanci, mai cin alade ya ce da kai a haɗa da rago da kaza da alade a tukunya ɗaya a ci, cutar ka yayi. Shi mai cin alade in ya ci rago promotion ya samu, amma kai kana cin rago ka dawo cin alade, me ka samu? Demotion ka samu. Amma abin da zaka ce kowa ya ci nasa, ci naka in ci nawa, ba ruwa ba ne, zaman tare ne. To wannan shine ka'ida. Duk abin fa da za mu gaya wa junanmu ba wannan ba, sunansa munafurci, kuma wallahi ƙarya ne. A ƙarshe sai mun ga wallansa, sai mun ga wallansa. Ubangijin da ya fi kowa son zaman lafiya, ya fi kowa sanin kowa, kar ta san kar, yake gaya mana wannan ka'ida. Da haka in mun bi abin da Allah ya ce da mu, mu zauna lafiya. In muka ƙi, to kowa ya ƙi ji kuma ba zai ƙi gani ba. Sai Allah ya ce
وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون.
Allah ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da su munafikai har ila yau, aminu, ku yi imani mana, kama amanan nasu, kamar yadda sahabbai suka yi imani. Annasu a nan ana nufin annabi da sahabbansa, an gane ko? A jiya mun faɗi itlaqat kalmar nasu da yadda ma'anoninta suke caccanjawa a Qur'ani. Da haka a nan kalmar annasu ana nufin ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu, annabi da sahabbansa, domin a wannan lokacin su ne masu imani. Da haka idan aka kira munafukai, ku yi imani na gaskiya irin na annabi da sahabbansa, shine aminu kama amanan nasu. Qalu, sai ka ji sun ce anu'minu, yanzu ku so kuke mi imani kama amana sufaha, irin yadda wawaye suka yi? To kaga wannan yana daga cikin ɗabi'a munafurci.
Bayan shi munafiki ya ƙi karɓar gaskiya, kuma yana ganin duk wanda ke kan gaskiyar ma bai waye ba ne. To don haka ka gane wannan, duk lokacin da kake ganin mutane ba su waye ba, kai ne wayayye, mutane gidadawa ne, kai ne ka iya, to wannan ma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. To sannan har hakan ya kai ka kana yi wa mutane izgili, kana gaya musu sunaye na ɓatanci, wanda duk wannan Allah Maɗaukakin sarki ya hana. Ya ayyuhal ladzina amanu la yaskar qaumun min qaumin asa ay yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa ay yakunna khairan minhun ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Duk abin da zai ja ka yi wa wani izgili, ka raina shi, ka wulaƙanta shi, to wannan abu ne mara kyau, ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Domin manzo Allah ya fassara munafurci a wani waje ya ce baqarul haqqi wa ghamtun nas, kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. Wannan yana daga cikin ɗabi'un munafurci na fili. A gaya ma gaskiya ba wanda ya isa, wane ne ma zai gaya mu, a rasa wanda zai mun wa'azi sai wane. Wannan ɗabi'a ce ta munafurci. Shi wa'azi ba ruwansa da wane ko wane. Kar ka kalli mai magana, kalli me yake faɗa. Idan kai ka girme shi, to ita kuma maganar da yake gaya maka ta gaskiya ta girme ka. Ita gaskiya ta girmi kowa, da haka kowa zai bi ta ne. To sannan kuma da ganin mutane ba su isa ba. To da haka munafukai in an ce da su ku yi imani kamar yadda sahabbai da annabi suka yi imani, sai su ce anu'minu kama amana sufaha, so kuke mu imani irin yadda wawaye suka yi. Kalmar sufaha jam'i ne na as-safih. Safih shine mai rangwamen hankali da rangwamen tunani, shine safih. Ibn Kasir ya ce was-sufaha'u jam'u safihin. Kalmar sufaha jam'i ne na safih. Safih wawa ɗaya, sufaha wawaye da yawa. Kamar yadda akan ce hukama jam'u Hakim, kamar yadda akan ce hulama jam'u halim. Hukama masu hikima jam'un Hakim mai hikima ƙwaya ɗaya. Hulama masu haƙuri jam'u halim mai haƙuri ƙwaya ɗaya. To da ka wazanan wa ma'anan, hulama ala wazani fu'ala jam'i halim, kamar yadda sufaha ala wazani fu'ala jam'u safih ala wazani fa'il. Da haka Ibnu Kasir ya ce abin da yake ake nufi da safi shine ad-da'ifu al-jahilu al-qalilu fil ma'rifati war ra'yi, ko ad-da'ifu fil ra'yi wal qalilu fil ma'rifati. Mutumin da yake da raunin hangen nesa, yake da ƙarancin ilimi, to shi ake kira da safihi a nan. Ba wai safihi ana nufin soko shashasha saba likita ba, gaula gaula shashasha shashasha shashasha, ba wannan ake nufi ba. Akwai safihi ana nufin mara hankali, akwai safihi ana nufin mara cikakken ilimi, mara cikakken hangen nesa, amma kuma ba mahaukaci ba ne ba. To irin wannan safahar ita ake nufi a nan. Ita ce Allah ya kira mata da ita da yara ƙanana, domin mata suna da rangwamen hankali da rangwamen hangen nesa, haka yara ƙanana suna da rangwamen hankali, suna da rangwamen hangen nesa, amma ba mahaukata ba ne. Shine Allah ya ce wala tu'tu sufaha'a amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum. Kuɗin makarantar yara ayi kaza, ta ce ta ba da gudunmawa. In kai magana ta ce to ni ma fa an taɓa yi min, biya ta yi. To kaga wannan shine ƙarancin hangen nesan da ƙarancin tunanin. To haka nan yara, zaka ga wasu iyaye suna yin haka, sai ya ɗauki wani yaronsa yana lelansa ɗan yana ƙaunarsa, kila shine auta, sai ya ce to shi ya san ma code ɗin ATM card ɗin a ban masa. To in baka yi wasa ba wata ran ya je ya sai ma kiripto ya rubuta ka a ciki gaba ɗaya kuɗin. Da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha waqsuhum wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Kuma ka sani ita mace yana daga cikin ikon da namiji yake da shi a kanta, ai cewa ba ni ɗin nan ungo, to ai shine mulkin gidan. Duk abin da za ta yi sai da izininka, dan sai ta karɓi kuɗi a hannunka. To in ka ɗauki katin kuɗin sai ka danƙa mata, to yanzu waye mai gidan kenan? Ta zama ita ce mai gidan. Yanzu mulkin gidan gaba ɗaya baka sani ba, ka ɗauka ka bata. Don kai wasa ku shikenan sai kaga ana yin abubuwa, sai dai ka zama ɗan kallo, kai ma sai dai ka dawo kana cewa a baka. Kaga an yi juyin mulki kenan, baka sani ba, kai ka dawo kai ne mabiyin, ita kuma ita ce mai mulkin. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi as-sufaha yana nufin akhifa'ul uqul, aqilla'ut tadbir, masu ƙarancin hangen nesa da masu ƙarancin sanin ya kamata. To da haka suna nufin wai annabi da sahabbai suna da ƙarancin hangen nesa, wal iyazu billah, suna da ƙarancin tunani. Shine Ibnu Kasir ya ce ya anuna la'anahumullahu Da suka ce anu'minu kama amana sufaha, Allah ya tsine musu. Wanda suke nufi da sufaha ashabur rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wai suna nufin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yadda zaka gane gatan da Allah yake wa annabinsa da sahabbai, ba za ka taɓa taɓa su Allah ya ƙyale ka ba. Duk inda aka zagi annabi a Qur'ani sai da Allah ya rama masa. Duk inda aka zagi sahabbai a Qur'ani sai da Allah ya rama musu. To a nan ma gashi wasu sun ce da su wawaye, sai Allah ya ce ala, ku saurara ku ji, innahum humus sufa'a, su ɗin su ne wawaye. To shi a ka'ida da karama faɗa gwanda a rama ma ya fi daraja. Yasa za ka ga manya idan wani ya zage su ba sa fitowa su rama, ko da abin ya yi musu ciwo wani lokaci sai dai su cuna wani su ce je ka karama mana. To wannan ɗabi'a ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗabi'a ce ta Allah. In ka taɓa masa wanda yake so baya rama, baya bari ya rama, sai ya rama masa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana yaƙin Hunainu ko Uhudu, ɗaya daga cikin yaƙoƙi guda biyu da kafirai suka yi nasara akan musulmi a karan farko. To lokacin sai Abu Sufyan ya fito a filin daga yana kirari, yana cewa wa fikum Muhammad, Muhammadu yana nan. Sai manzo Allah ya ce ku shiru kar ku kula shi. Wa fikum Abubakar, Abubakar yana nan. Annabi ya ce ku shiru kar ku kula shi. Wa fikum Usman, Usman wa fikum Umar, Umar yana nan. Manzo Allah ya ce ku shiru kar ku kula shi. Duk ya faɗi sahabban da suka tsole masa ido, annabi ya ce duka ku kula shi, ku ƙyale shi. To sai kuma ya shiga taɓa jallayi, sai ya ce to da farko za ku ga an yi kisa, an faffasa cikin gawawwakin ku, an yayyanke musu hanci, ba ni na sa ba kuma ban hana ba. Ma'ana irin abin da aka yi wasu Hamza nan ma maza Allah ya ce ku ƙyale shi. To sai ya ce lana Uzza wa la Uzza lakum, mu muna da gunkin Uzza, yau da ranar ɗaukaka gunkin Uzza ne, gunkin Uzza ya ba mu wannan nasara, ku ko ba ku da Uzza. To sahabbai sai suka ci gaba da shiru, sun ɗauka cewa za a ci gaba da shiru. Sai manzo Allah a madadin ya rama tunda shi babba ne sai ce ala tujibuhu, ku ba za ku amsa masa ba? Sai suka ce to me za mu ce? Sai ce ku ce Allahu maulana wa la maula lakum, mu kuma Allah ne majibincin lamarin mu, ku kuma ba ku da majibincin al'amari. Zalika bi anna Allah maulal ladina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. To da ka banza Allah sallallahu alaihi wasallama ba a ganin kishinsa na ya rama faɗa sai in an taɓa Allah. Nana Aisha ta ce man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama li nafsihi qat, annabi ba a taɓa taɓa shi shi a karan kansa ba ya rama, bai taɓa ba. Walakin idan tuhikat hurmatullah fa kana yantaqimu lillahi ta'ala. Amma kana so ka ga fushin annabi to taɓa Allah, kana taɓa Allah zaka ga ba sani ba sabo. To shi ma wannan yasa shi kuma Allah kana taɓa annabi zaka ga ba sani ba sabo. To kuma ko kai ne kai ma ka zama haka, in dai an taɓa Allah za a ga fushinka, to wallahi kai ma da an taɓa ka Allah zai nuna fushi. Domin ka'idar Allah kai masa yema, aufu bi ahdi ufi bi ahdikum fadhkuruni azkurkum. Shi yasa iyaye masu tarbiyya masu wayo ba ka ganin fushinsu da ɓacin ransu sai in 'ya'yansu ko iyalansu sun taɓa Allah. Ɗanka bai yi sallah ba, a nan ake so ya ga ba sani ba sabo. ‘Yarka mace ba ta yi shiga ta musulunci ba, a nan ake so a ga ba sani ba sabo. To wannan zai sa dole Allah zai sa musu su ga girmanka, su ga ƙimarka. Amma ba su yi sallah ba, ba ka ɗau abin serious ba, ba su shiga ta addini ba, ba ka ɗau abin serious ba, to daga nan ka zubar da mutuncin kanka da kanka. Sai su ta taka dokarka, saboda kai ma sun taka ta Allah ba kai fushi ba, su ma sai Allah ya sa su wulaƙanta taka, su taka ta kuma ba abin da zai faru. To ana nan ana nan kuma abin ya maka yawa sai jininka ya hau, kai kuma ka jawo kanka. So da ka ka'idar shine idan mun yi wa Allah kishi, Allah zai mana kishi. An mun yi fushi dan Allah, to Allah zai yi fushi dan mu. Inna Allah yudafi'u anil ladina amanu inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur. Da haka Ubangiji ya rama wa sahabbai, ya rama wa annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ala innahum humus sufaha, ku saurara ku ji su din su ne wawaye. Walakin la ya'lamuna, sai dai saboda wautar su ma ba su ma san su wawayen ba ne ba. Irin abin da Bahaushe yake cewa wai gwano baya jin warin kansa. Da so da dama kana da abu amma baka ganin naka na aibu, ka fi hango na wani. To wannan ma ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafurci. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Sai Allah ya ce ni
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم إنما نحن مستهزئون.
Na'am.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah ya ce har ila yau, wa idza laqul ladina amanu, idan suka gamu da muminai, su suwa? Su munafikai, qalu amanna, sai su ce mun yi imani. Wa idza khalau ila shayatinihim, amma idan suka keɓance da su da shugabanninsu na bata, qalu, sai su ce da su inna ma'akum, muna nan tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un, wa'incan da muka ce musu mun yi imani ba'a muke musu, izgili muke musu, ba da gaske muke ba. To abin da wannan zai nuna, yana daga cikin ɗabi'un munafurci baki biyu. Duk mutumin da zai zo nan ya ce yana tare da nan, ya je can ma ya ce yana tare da can, to munafiki ne. Manzo Allah ya ce tajiduna sharran nas yawmal qiyamati zal wajhaini. A ranar lahira za ku samu mafi munin mutane ta fuskar matsayi da mummunan yanayi, su ne masu fuska biyu. Allazi yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajh, wanda zai zo ya nuna waɗannan yana tare da su, ya je wajen waɗancan ma ya nuna yana tare da su. To wannan kuskure ne a musulunci, haramun ne wannan, ka zama kaifi ɗaya. Dan na zama kaifi ɗaya ina ɓangare da ɗaya, ba shi yake nuna cewa ba zan yi mu'amala da wa'yancan ba, amma dai su san inda nake, su san inda nake. To wannan shine mutum. Amma matuƙar zaka ce kai a nan daidai ne, can ma daidai ne, to ƙarya kake yi, duk biyun kuma ƙarya kake, baka da kowa. Mai hankali in ka zo ka ce masa kana tare da shi, ka je wajen makiyinsa kuma ka ce makiyinsa kana tare da shi, to ya san ƙarya kake, baka tare da kowa, baka can baka nan. Da haka ko ka zamo kana tare da nan ko ka zama kana tare da can, wannan shine gaskiya. Amma raba fuska, ka zo can ka zo can, to wannan kuskure ne. Ka zama kamar mai fuskar kuɗi, ko ina aka kalla tana ba da wani yanayi, ka zama kuli-kuli, ko ina ka faɗi gaba ne. To wannan yana sa a ƙarshe mutum ya tashi a tutar babu, ya rasa kowa. Amma duk rintsi ya zama ka san inda kake, ko dai kana kan daidai ko kana kan ɓata, ko kana tare da masu gaskiya ko kana tare da maɓarnata. Shi yasa malamai suka ce munafiki ya fi kafiri sharri, domin shi kafiri ya tsaya a matsayarsa, shi kawai baya yi. Amma shi munafiki sai ya ki ɗaukan matsaya, can yana nan, nan ma yana nan. Shine Allah ya ce la ilaha ula'i wa la ilaha ula, shi baya cikin can, shi baya cikin can. To shi yasa a makoma a lahira sai Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Munafikai su ne a can ƙarƙashin wuta, kuma ita wuta ƙasanta ya fi azaba, da haka can za a sa su. Kafirai ma ba can ƙasa za a sa su ba. Allah dai ya ce inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a, zai hada munafikai da kafirai a cikin wutar jahannama. Amma suwa za su fi shan azaba? Munafikai su ne a can ƙarƙashin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Saboda wannan abin da suka yi yana daga cikin mafi munin abin da Allah madaukakin sarki baya so, raba fuska biyu. To kaga da wannan ya kamata mu gane abin da muke jin ana faɗa, a ce ai siyasa tana da rukunai guda ko biyar ko huɗu suke cewa wai dole ne a siyasa sai ka zama munafiki. To in a siyasa sai ka zama munafiki, a musulunci kuma haramun ne ka zama munafiki. Sai ka zaɓi a wanne za ka yi, musuluncin za ka yi ko kuma munafurcin za ka yi. A musulunci babu inda aka halatta maka kai munafurci, ba inda aka halatta maka kai munafurci. A'a, ni dan jam'iyya kaza ne, shikenan, ba na wata jam'iyya ba wannan ba, amma hakan bai hana ba in auri dan jam'iyya kaza, in yi kasuwanci da shi, in yi kaza, in yi kaza. Amma a'a, muna tare da ku a nan, can ma muna tare da ku, to wannan haramun ne. Ubangiji subhanahu wataala a waje ɗaya ne kaɗai ya halatta mana mu haka, inda za a iya cutar da mu. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya'a min duni almu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in, sai ce illa an tattaqu minhum tuqa. Sai dai in kuna tsoron za a cutar da ku, to a nan ne Allah bai yadda ba ka nuna inda kake dan ka a cutar da kai. Amma in ba haka ba, to a san mutum akan cinikinsa. Bahaushe ce in ya bari a san ya daina. Wannan ita ce ka'ida. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai, Abu Darda, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo mu'allaq a cikin Sahih al-Bukhari, ya ce inna lanaksharu fi wujuhi aqwamin wa qulubuna tal'anuhum. Akwai mutanen da in mun gansu mune musu dariya, amma a zuciya ta muke Allah ya tsine musu. Saboda me? Saboda in mun murtuke fuska za su cutar da mu, amma 100% ba ma tare da su. To in ba irin wannan ba, musulmi dole ne ya tsayar da matsayarsa ta daidai, ba wai dan yayi mudara Da waɗanda ba sa kan daidai wai dan a zauna lafiya ba. Ba abin da ke kawo zaman lafiya illa a fayyace gaskiya a mahallinta, illa a faɗi gaskiya kowa ya san matsayinsa. To wannan shine abin da yake kawo zaman lafiya, kuma shine abin da yake kawo haɗin kai. Shi yasa Allah ya ce da Annabi: "Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in." Tsage abin da muka gaya maka na gaskiya ka faɗa, ka kau da kai gaburan masu istihza'i, ka kau da kai gaburan mushrikai, mu za mu isan maka dukkan wani ƙalubale da zai biyo baya. Da ka wa idza qila lahum wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Irin wannan ayar ta zo a gaba: wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khala ba'dhum ila ba'dhin qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bihi inda rabbikum, har zuwa ƙarshe. Sai dai malamai suka ce ita wannan tana magana ne akan munafukai na cikin musulunci, waccan kuma tana magana ne akan munafukai a cikin Yahudawa, domin a cikin addinin Yahudanci ma akwai munafukai, a cikin musulunci ma akwai munafukai. To munafukan ko ina Allah sai da ya kwankwashi kansu, ya nuna abin da suke ba daidai ba ne, dan a nuna maka munafurci a ko ina haramun ne. To sannan a nan Allah madaukakin sarki ya ce wa idza khalau ila shayatinihim, in suka koma wajen shaydanan su. Kalmar shaydanu a nan malamai suka ce shugabannin bata su Allah ya kira da suna shaydanu. Kuma kamar yadda muka faɗa a wajen fassara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shi shaydanci ba suna ba ne, shaydanci ba halitta bace, shaydanci sifa ce. Ba ka ware wani ka ce kawai wani sunansa shaidan, sunan yanka, babu shi. A'a, sifa ce, kamanni ne, ayyuka ne. Duk wanda ya sifantu da sifar yake aikata ayyukan, to sunansa shaidan, sawa'an a cikin mutane ko a cikin aljanu ko a cikin dabbobi. Shi yasa Allah yake: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli gurura walau sha'a rabbuka ma fa'aluhu fadharhum wa ma yaftarun. Shine Ibn Kasir a nan ya ce wa shayatinuhum sadatuhum wa kubara'uhum min ahbari Yahudi. Abinda ake nufi da shaydanin su a nan shugabannin su da jigajigan masu fada aji na cikin su daga cikin manya-manyan malaman Yahudawa, wa ru'usul mushrikina wal munafiqina, da shugabanni na mushrikai da kuma na munafikai. Qala Ibn Jarir, Ibn Jarir Tabari ya ce wa shayatin kulli shay'in, shaydanun kowane abu, maradatuhu, su ne kangararrun sa. Kangararrun mutane su ne shaydanun mutane, kangararrun aljanu su ne shaydanun aljanu, kangararrun dabbobi su ne shaydanun dabbobi. Sai ce wa yakunu shayatin min al-insi wal jin, kuma ana samun shaydanu cikin aljanu, ana samun shaydanu a cikin mutane. Kama kala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, sai ya kawo waccan aya cikin Suratul An'ami: wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Ubangiji madaukakin sarki ya ce qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, hakika Allah shi yake musu, shi ma yana musu izgili, cewa inna ma nahnu mustahzi'un, mu izgili muke musu. Munafukai su ne wa muminai izgili, ko shakka babu, in suka gansu su ne musu dariya, su ne musu ba'a, duk wani abu da suka yi na addini suna mai da shi abin zolaya. Shine Allah madaukakin sarki ya ce yahzarul munafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Sai Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Idan kayi shiga ta musulunci ya maka ba'a, in kayi kama irin ta addini ya maka izgili, in ka aje gemu ya zagi gemun ko ya gemun wasa, in ka ɗage wando ya ɗage wandon ba'a ko ya masa wasa ko ya masa izgili. To ka gane akwai bambanci tsakanin ka zolayi mutum da sifar addini, nan addini kake zolaya ba shi ba. Allah ya ce munafukai tun da su ne wa annabi haka, sai su zagi annabi da wata kama tasa, sai su zagi sahabbai da wata sifa tasu ta addini. In an yi magana sai su ce ai akwai wasa tsakanin 'yan Maka da 'yan Madina, dama ai muna da wasa na al'ada, ai akwai wasan zage-zage da Kanawa, ai akwai wasan Fulani da bare-bare, ai akwai wasan Katsinawa da Haɗejawa ko da Nufawa. To sai Allah ce a'a, ƙarya kuke yi, wannan wasan bai ba ku damar ku ci mutuncin sifar addini ba. Allah Maɗaukakin sarki ce kulis tahzi'u, in kun ci gaba da yin irin wannan izgili tare da fakewa da wasan gargajiya da wasan al'ada, inna Allaha mukhrijum ma tahzaruna, wa Allah sai ya tona asirin ku. Qul abillahi, kace yanzu da Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa, wa rasulihi, da manzonsa, kuntum tastahzi'un, da su kuke wasa.
Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne ba. Da haka mu kiyaye wasa da sifofin addini. Mace ta sa hijabi, a kira hijabin a yi masa ba'a. Namiji ya aje gemu, a kira gemun a yi masa ba'a da shi. Ko ya ɗage wando, a kalli ɗage wandon a yi masa ba'a da shi. To wannan sukar addini ne kai tsaye, domin waɗannan abubuwa duk signing ne na addini, duk bajo ne na addini, identity ne na addini. Da haka in ka taɓa su kai tsaye addini ka taɓa. To da haka munafukai suna yin irin wannan. Shine Allah madaukakin sarki ce innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhakun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idza ra'awhum qalu inna ha'ula'i ladallun wa ma ursilu alaihim hafizin. Lalle kafirai sun kasance su ne wa muminai izgili, in sun zo wucewa sai su rinka jan juna suna nuna su, ga mutanen nan fa, kalli wandansa, kalli kaza, kalli kaza. Zuyyina lil ladina kafaru al hayatid dunya wa yaskaruna min alladhina amanu. An ƙawata wa kafirai san rayuwar duniya, ga kuma yin ba'a ga masu imani. Allah ce wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyamah fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhakun. Akwai ranar da mu'mine za su rama wannan izgili da dariyar da kuke musu a duniya. Kai musu dariya a duniya, kana cikin zafin rana, su ma suna cikin zafin rana. Kana ji da zafin talauci, su ma suna ji. Wanda kai ma kamata ya aima dariyar, amma ka samu ƙarfin halin yi wa wani dariya. To su akwai ranar da za su rama tasu dariyar, su suna cikin inuwar aljanna suna kishin gide, kai kuma kana cikin wuta kana shan azaba. Su ma sai su kalle ka su ce gafa mutumin can mai as down, gafa mutumin can mai askin banza, mai balatolli, gafa mutumin can mai dan kunne. Su ma suna ramawa. Fal yawmal ladina amanu min al kuffari yadhhaku. Kuma abin mamaki, wai mutumin da ya zama mace, ya sa dan kunne, ya zazzaɓo wando ƙasa, ya yi askin banza, wai shi zai kalli mutumin da yake da kamala kuma ya masa dariya? An ban da ruɗin shedan, kai ne abin dariya fa. Amma saboda ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani baka sani ba. To sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana rama wa muminai izgilin da munafukai suke musu. Yana rama musu, malamai sun yi fasara guda biyu, wasu ce a duniya, wasu suka ce sai a lahira. Waɗanda suka ce a duniya Allah yake ramawa suka ce munafiki a duniya an san dai ba na Allah ba ne, munafiki ɗan wuta ne, amma sai Allah ya ƙyale shi yake masa mu'amala kamar a fili cewa yana tare da shi. Yanzu kaga in mutum kafiri ne ya mutu, musulmi ba za su yi masa sallah ba, sun san inda za a kai shi, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a ci gadonsa ba, ba za duk ga hukunce hukunce na zahiri da tun a duniya an bari. Amma shi munafiki in ya mutu a duniya za a yi masa sallah, to wannan sallah sai ta ruɗe shi ya ɗauka ai ruwa ta sha, ai aljanna ma zai shiga, ai har ga liman wane ma da shi aka yi sallar. Amma duk wannan ba girin girin ba ta mai. Irin yadda shi ma ya yaudari mutane ne a fili yake nuna shi na Allah ne, to shi ne Allah ya rama wannan yaudara. Shi ma in ya mutu ku yi masa sallah irin ta musulmi, duk da ba musulmin ba ne. In ya mutu ku binne shi a makabartar musulmi, duk da ba musulmin ba ne, amma sai an je lahira zai gane. Da haka wasu malaman suka ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana rama izgilin da suke wa bayinsa tun a nan duniya. Amma waɗansu malaman suka ce a'a, sai an je lahira Allah zai rama. Ranar da muminai da munafukai ana tsaka da tafiya za a je a hau siraɗi, daga siraɗi a ƙetara a shiga aljanna. To shi kuma siraɗi, kamar yadda manzo Allah ya faɗa, wata gada ce akan wutar jahannama, kowa sai ya hauta. In ma wutar zaka shiga sai ka hauta, in ma aljanna zaka shiga sai ka hauta. A nan ne ake sikirinin na ƙarshe, ake tantancewa. Shine Allah ya ce wa in minkum illa wariduha, ba wani daga cikin ku sai ya hau. Kana ala rabbika hatman maqdiya, alƙawari Allah ya kuma sai ya cika. Yace thumma nunajji alladhina taqaw, sannan in an hau masu tsoron Allah za mu tseratar da su. Wa nadharu adh-dhalimina fiha jisiyan, kafirai kuma mu tankwafar da su a ciki, mu sa su rufta. To wannan siraɗin yana da matuƙar haɗari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka zo aka hau siraɗi, gashi dai siririn abu ne, sirirantarsa ta fi ta gashi, gashi da kaifi, kaifinsa ya fi na takobi, kuma duk mutane za su hau shi. Manzo Allah ya ce da mala'iku da annabawa suna fargaba lokacin da za a hau wannan waje, kowa addu'a yake yana rabbi sallim sallim, rabbi sallim sallim, ya Allah ka kuɓutar da bayi nagari, ya Allah ka kuɓutar da bayi nagari. To a wannan lokaci kuma ga tsananin duhu, duhun da mutum ko hannunsa baya iya gani, kuma mutum yana buƙatar, yau ba wai irin wannan gada mai haɗari ba, ko normal gada ce za ka hauta da daddare ai kana buƙatar fitila.
To a wannan lokaci ne sai Allah madaukakin sarki ya bambance tsakanin muminan gaskiya da munafukai. Muminan gaskiya sai Allah madaukakin sarki ya fitar musu da haske a gabansu, ‘yan yatsunsu na kafa manya-manya duk sai su haska, su zama kamar fitilan mota, suna haska musu gabansu. Kuma shi hasken lahira da bambanci da hasken duniya. Hasken duniya in ka kunna fitila a gefen mutum, ko kana so ko baka so zai ga hasken, baka isa ka hana shi ba. Amma shi hasken lahira idan nawa ne ni kaɗai zan gani, in naka ne kai kaɗai zaka gani, wani baya ganin hasken wani ko da a kusa da juna ake. To a wannan lokacin ne Allah zai rama izgilin da munafukai suke wa mu'minai a duniya. Shine Allah yake yawma yaqulu almunafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu nzuruna naqtabis min nurikum. Akwai ranar da munafukai maza da munafukai mata za su rinka cewa da muminai, ku dan jira mu muga hasken ku mana. Domin ana cikin tafiyar su muminai suna ganin haske, su kuma munafukai ba sa gani. Wani ma ga ka gashi amma baya ganin hasken, sai rinka wani dan jira ni dan Allah ni ma in dosa na hasken ka. To shine sai Allah ya ce qilar ji'u wara'akum, sai a ce da su ku koma baya, faltamisu nuran, ku je ku nemo haske, ma'ana ku dawo duniya. Domin duk wanda ka gan shi da haske a lahira daga duniya ya tafi da kayansa, a lahira ba a samun haske sai wanda ka tafi da shi. To shine su kuma sai su ɗauka da aka ce ku dawo duniya ku nemi haske kamar da gaske ake musu, ba su san bakar magana aka gaya musu ba, kawai sai su juya. Suna juya sai mala'iku su sa katanga sai su raba tsakani, shikenan su sai a rubuta da su wuta, muminan kuma sai su wuce. Shine Allah ya ce faduriba bainahum bisur, sai a raba tsakaninsu da wata makiyar katanga. Lahu bab, katangar tana da ƙofa, batinuhu fihi rahma, daga ciki nan ne ɓangaren aljanna, wa zahiruhu min qibalihi al'azab, ta waje kuma nan ne wuta take. To da su munafukai suna ta waje, mu'mine kuma suna daga ciki. To shi yasa dukkan mumini mai imani yana roƙon Allah ya tsare shi daga hadarin wannan lokaci. Shine Allah ya ce yauma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladina amanu ma'ahu nuruhum yas'a bayna aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. To da haka Allah madaukakin sarki ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana rama wannan izgili da suke wa bayansa na ƙwarai, wa yamudduhum fi tughyanihim, kuma yana ƙara musu haɓaka a cikin batansu, ya amahuna, suna kai kawo ba su ma san inda suka dosa ba. To a nan malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya faɗa abubuwa guda biyu uku a Qur'ani, kuma dukkanin abubuwan nan munana ne, amma sai ce yana yi. Daga ciki akwai istihza'i, Allahu yastahzi'u bihim. Istihza'i shine izgili, ba'a. To Allah ya ce yana izgili. Na biyu shine sukhriya, kamar dariyar keta. Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat wallazina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum azabun alim. Dariyar keta Allah ya ce yana yi. To sannan abu na uku shine yaudara, yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yashurun. Sai Allah yake innal munafiqina yukhadi'una Allah, sai ce wa huwa khadi'uhum. To malamai suka ce waɗannan sunaye guda uku da Allah, ko abubuwa guda uku da Allah ya ce yana yi, ba'a, dariyar ke, yaudara, Allah ba yana yin su ba ne a asali, yana yin su ne a matsayin sakayya. Duk inda zaka ga Allah ya ce yayi yaudara, sai ya ce an yaudare shi, sai ya ce ya rama. Duk inda zaka ji Allah ya ce yayi ba'a, sai ya ce an yi masa ba'a, ya rama. Duk inda zaka ji Allah ya ce yayi dariyar keta, zai ce an masa, sai ce ya rama. To a ka'ida shine idan aka yi maka abu baka iya ramawa ba to tawaya ce, amma ai maka abu ka iya ramawa to kamala ce. Da haka Allah shi sifofinsa na kamala ne. Duk abin da Allah ya sifanta kansa da shi kamala ce, ko da abin mummuna ne zaka ga fuskar sifar da Allah ya jingina wa kansa ita sifa ce ta kamala. Yanzu a ce wani ya mare ka ka kasa ramawa, me za a ce da kai? Rago ne, malalaci ko matsoraci. To ragonta ko lalaci ko tsoro na ƙasa ce ko kamala? Na ƙasa ce. Wani ya dake ka ya fasa maka hanci, kai ma sai ka dake shi ka fasa masa hanci, duk da fasa hanci bai da kyau, amma tun da yi maka akai sai ka rama, kai yanzu me kai? Jarumta kai, abin a yaba maka ne. To wannan shine shi yasa malamai suka ce sifofin ba a kiran Allah da su tsurarsu sai dai a babin sakayya. Yanzu kawai ba za ka ɗaga hannu ka ce ya ne yaudara, wal iyazu billah, in kai haka cin mutunci kai wa Allah. A'a, sai dai ya ne rama yaudara, to wannan sifar yabo ce, kamala ce. Ya ne dariyar keta, a'a, ya wanda yake ramawa in an masa, to wannan shine kamala.
Wannan shine abin da ake nufi. Da haka a babin mujaza, a babin muƙabala, in kai aima, to Allah madaukakin sarki yana sifantuwa da irin waɗannan sifofi. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Saboda lokaci za mu tsaya nan, sai Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.